فإذا اطمأننتم فأقيموا الصلاة ۚ إن الصلاة كانت على المؤمنين كتابا موقوتا.
Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala ashrafin nabiyyin wa as'adil mursalin, nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'du, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkanmu da sake saduwa a wannan masallacin mai albarka inda muke karatu littafin Sifatu Salatin Nabi sallallahu alaihi wa sallam kowace ranar Asabar. Yau Asabar 21 ga watan Rabi'ul Awwal, shekara ta 1434 bayan hijiran manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam daga Makka zuwa Madina. Muna karatun abubuwan da Annabi sallallahu alaihi wasallam ke karantawa cikin dukkanin salloli. Satin da ya wuce mun karanta karatun da yake yi a sallolin farillai gaba ɗaya, har mun karanta karatun da yake a wasu salloli na nafila. Ina son wani daga gehen nan na dama ya gaya min me yake karantawa a raka'atayil fajar daga gehen nan. Bismillah. A raka'atayil fajar mi annabi ki ni dama za ka yi tashi tsaye za ka yi. Da qul huwallahu ahad. Ina son daga nan gehen wani ya gaya min me yake karantawa a ba'dal magharibi. Ba'dal magharibi. Ya annabi ya gama sallar magariba, nafilolin da yake guda biyu yake karantawa. Bismillah. Muka ce waɗannan suran suna da matuƙar muhimmanci ko? Da annabi sallallahu alaihi wasallam ya saurari wani na karatun qul ya ayyuhal kafirun, mi ya ce mishi? Daga nan tsakiya. Da annabi sallallahu alaihi wasallam ya ji wani na karatun qul ya ayyuhal kafirun, mi ya ce mishi? Na'am? Daga tsakiya kake? Ina yake? Bismillah. Ya ce wannan bawa ya san ubangijin shi. Da annabi sallallahu alaihi wasallam ya ji wani na karatun suratul ikhlas, mi ya ce mishi? Daga nan gehen haka. Da annabi sallallahu alaihi wasallam ya ji wannan karatun suratul ikhlas a raka'a ta biyu, sai annabi ya ce wannan, daga nan gehen. Duk bakto satin da ya wuce. Ko ku ne na ga ana ba littafin masallaci? Kamata ya koya yana littafi ne sai ya je gida ya daddaka. Ɗai, to daga wannan gehen. Bismillah. Hada abdun amana bi rabbihi, ya ce wannan bawa ne wanda ya yi imani da ubangijin shi. Yau za mu tashi karatun da annabi sallallahu alaihi wasallam yake yi a sallar dare, sallolin da yake na nafila na dare, irin yanayin karatun da annabi sallallahu alaihi wasallam yake yi, yau shi za mu karanta. Salatul laili, bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. صلاة الليل. وكان صلى الله عليه وسلم ربما جهر بالقراءة فيها وربما أسر، يقصر القراءة فيها تارة ويطيلها أحيانا، ويبالغ في إطالتها أحيانا أخرى، حتى قال عبد الله بن مسعود رضي الله عنه: صليت مع النبي صلى الله عليه وسلم ليلة فلم يزل قائما حتى هممت بأمر سوء. قيل: وما هممت؟ قال: هممت أن أقعد وأذر النبي صلى الله عليه وسلم، وأذر النبي صلى الله عليه وسلم. وقال حذيفة بن اليماني: صليت مع النبي صلى الله عليه وسلم ذات ليلة فافتتح البقرة فقلت: يركع عند 100، ثم مضى، فقلت: يصلي بها في ركعتين، فمضى، فقلت: يركع بها، ثم افتتح النساء فقرأها، ثم افتتح آل عمران فقرأها، يقرأ مترسلا، إذا مر بآية فيها تسبيح سبح، وإذا مر بسؤال، وإذا مر بتعوذ تعوذ.
بتعوذ.
بتعوذ، ثم ركع. الحديث. وقرأ ليلة وهو وجع السبع الطول. وكان أحيانا يقرأ في كل ركعة بسورة منها، وما علم أنه قرأ القرآن كله في ليلة قط.
بل إنه لم يرض ذلك لعبد الله بن عمرو رضي الله عنه حين قال له.
Bai sai ka fara daga nan.
نعم.
Yace salatul laili, sallar dare. Mun ji abin da Annabi sun sake karantawa a salloli guda biyar, mun ji abin da ke karantawa a nafiloli na sallar asuba da nafila ta sallar magariba. Yanzu sai sallolin da Annabi sun yake yi da daddare. Wa kana sallallahu alaihi wa sallama rubbama jahara bil qira'ati fiha. Annabi sallallahu alaihi ya kasance wani lokaci yakan bayyana karatu a cikin sallar da yake ta dare. Wata idan Annabi sallallahu alaihi ya tashi qiyamul laili, wani lokaci yakan yi karatu bayyane, wa rubbama asarra, wani lokaci kuma yakan yi karatu a sirce. Don haka wanda tashi sallar dare yana da zaɓi, in ya ga dama ya karatu ne a sirce, in ya ga dama ya karatu ne bayyane. Ina fatan mun fahimta ko? Annabi yayi wannan, yayi wannan. Wa yaksurul qira'ata fiha ahyanan taratan, wani lokaci Annabi sallallahu alaihi yana gajarta karatu a ciki. Wani lokaci idan zai sallar dare baya tsawaita karatu. Wa yutiluha ahyanan, wani lokaci kuma yana yin karatu mai tsawo. Wa yubaligu fi italatiha ahyanan ukhra, wani lokaci kuma yana kai matuƙa wajen tsawaitawa. Wato wani lokaci ya karatu gajere, ya karanta surorin da ba su da tsawo kamar yadda za mu jiya, wani lokaci ya karanta masu tsawo, wata lokaci kuma ya wuce ma masu tsawon, ya kai matuƙa wajen tsawaitawa. Hatta qala Abdullahi ibn Mas'ud radiyallahu anhu, har Abdullahi ibn Mas'ud Allah ya yarda da shi wata ran ya ce, mi ya ce? Yace sallaitu ma annabi sallallahu alaihi wa sallama laila. Yace wani dare na taɓa sallah tare da Annabi sallallahu alaihi wa sallam, watan sallar dare kenan ta qiyamul laili. Falam yazal qa'iman hatta hamamtu bi amri su'in. Yace Annabi bai gushe yana tsaye ba sai da ni himmantu in yi wani mugun aiki. Watan sai da ni himmantu ni so in yi wani mugun aiki. Qila wa ma hamamta? Aka ce mi kai niyya, wani irin mugun aiki ka so ka yi? Qala hamamtu an aquda wa adhara an-nabiy sallallahu alaihi wa sallam. Yace na himmantu da na yi niyya in zama na in ba Annabi sallallahu alaihi wasallam tsaye don ni kan na gaji. Ina fata mun fahimta ko? Yace wata na yi sallah da Annabi sallallahu alaihi wasallam wani dare har ni so in yi mugun abu. Aka ce wani mugun abu ka so ka yi? Yace so ne in bashi tsaye in zamnawa ta saboda na gaji. To me yasa haka? Me yasa haka? Qala Huzaifa ibn al-Yaman. Huzaifa ibn al-Yaman ya ce yayi sallah ci kuma tare da Annabi sallallahu alaihi wasallam.
Na'am.
Abinda yasa wancan domin Annabi ya tsawaita ƙwarai da gaske. Ga ta Huzaifa zai baku labarin irin tsawaitawa shi kuma da ya da Annabi sallallahu alaihi wasallam. Yace sallaitu ma annabi sallallahu alaihi wa sallam zata lailatin. Nayi sallah da Annabi sallallahu alaihi wa sallam wani dare. Watan fa'idar karatun hadisi shine a jima kaɗan za mu wuce sallallahu alaihi wa sallam, sallallahu alaihi wa sallam. Kakka bari a wuce kai ma baka yi mai salati ba. Wai sai ka tashi da lada mai yawa, duk kai mai ɗaya za a yi maka 10. Kaga in mun ka wuce mun yi mai 10 an yi maka salati 100. Kaga ko ita ka tashi da ita ko baka fahimci komai ba, kaga ka tashi da yawa. Ko in kana cikin wanda ka tahowa su a ɗauki littafin masallaci, kaga Allah kala ka tashi an yi ma salati. In kuma kana mai tahowa da littafin kanka, kaga in ka koma gida kana dibawa kuma kaga kana ta karantawa kuma salatin ta ƙara yawa kuma ka fahimci karatu. Tayyib, haka nan mai saurare shi ma ta kasa yana saurare yana wa Annabi salati, kaga shi ma zai samu wannan ladan. Yace sallaitu ma annabi sallallahu alaihi wa sallam zata laila. Yace na yi sallah da Annabi sallallahu alaihi wa sallam a wani dare. Faftataha al-baqara, sai Annabi ya fara karatun suratul baqara. Bayan ya ƙare Fatiha sai ya fara karatun suratul baqara. Kun ga suratul baqara da tsawo ko? Fa qultu, sai Huzaifa ya ce sai ni ce yarka'u indal mi'a, kila in ya kai aya 100 ya ruku'i. Thumma madha, da ya kai aya 100 sai Annabi ya wuce sallallahu alaihi wa sallam. Fa qultu, sai Huzaifa ya ce yusalli biha fi raka'ataini, kila raba ta biyu zai yi raka'a guda da rabi, in ya kai rabinta in ya wuce kuma sai ya raka'a guda da rabi. Fama ba sai ya wuce. Fa qultu, sai nace yarka'u biha, kila sai ya kare ta ya ruku'i, kila dai bakara da karanta a wannan sallar kan ta yi tsawo. Annabi sallallahu alaihi da ya gama bakara, thumma ftataha nisaa, sannan ya fara karatun suratul nisa'i. Karatu bai tsaya ga bakara ba. Thumma ftataha nisaa, sannan Annabi sallallahu ya buɗe suratul nisa'i. Bayan ya gama suratul baqara sai ya fara suratul nisa'i. Fa qara'aha, Annabi ya karance ta ita ma har ya kai ƙarshe. Summa ftataha ala Imrana, sannan ya dawo ya koma buɗe suratul Ali Imrana ya koma farawa. Fa qara'aha, ya karanta ta ita ma har ƙarshe. Ya qara'u mutarassilan, yana karatu yana irsali, yana tarsil, yana karantawa, yana tafiya guda guda yana karantawa. Idza marra bi ayatin fiha tasbihun sabba, idan ya karanta ayar da ada tasbihi ya ce subhanallah, an ayar da aka umarci mutane su yi tasbihi ce. Wa idza marra bi su'alin sa'al, idan ya karanta ayar da ke cewa ayi roƙi Allah, ta roƙon Allah, ya tsaya ya roƙi Allah. Wa idza marra bi ta'awudhin ta'awwadh, Idan ya kawo ayar da ke cewa a nemi tsari, ita ma ya tsaya nemi tsarin Allah. Thumma raka'a, sannan yayi ruku'i. Bayan ya karanta Baqara da Nisa'i da Ali Imrana. Kun ga wa yubaligu ahyanan fi itsala, ko yana kai matuƙa watan wajen tsawaitawa, sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Alhadith wa qara'a laylatan wa huwa waji'un. Kun ga wancan hadisin da ya wuce yana nuna mana abubuwa da yawa. Na farko yana nuna mana cewa lokacin da mutum ke karatu ba dole ba ne, dole na tilas, dole sai ya bi tsarin surori. Kun fahimta ko? Ba dole ba ne. Kun ga annabi da ya gama Bakara sai karanta wace? Nisa'i, sannan ya dawo ya koma karanta wace? Ali Imrana. Wannan matsalar mai saɓani ce tsakanin malamai.
نعم.
Akwai masu ganin cewa daga baya ka lokacin da Jibril ko wace shekara yana zuwa yana karanta ma annabi sallallahu alaihi wasallam Qur'ani so ɗaya ko? Shekarar da zai zuwa, shekarar da zai rasuwa ya karanta mai so nawa? So biyu ko? Suna ganin cewa wannan an yi shi ne kafin sana, amma daga baya Jibril ya gaya mai kowace ga inda za a sata, kowace ga inda za a sata. Amma kauli mafi inganci shine baya wajaba gaskiya. In an yi tartilin yafi, amma dai baya wajaba, don ga ayi annabi sallallahu alaihi wasallam ya karanta Baqara, sannan ya karanta Nisa'i, sannan ya karanta Ali Imrana. Sannan in mutum na sallar nafila, in ya kawo ga ayar da ke rahama yana iya roƙon Allah rahama. In ya kawo ga ayar azaba yana iya roƙon Allah ya tsare shi da azaba, amma da larabci zai yi, ba zai da yaren su ba. In ya kawo ga ayar salati zai tsayawa annabi sallallahu alaihi wasallam salati. In ya kawo ga ayar da aka ce ayi tasbihi, kamar yana karatu cikin nafila ya ce sabbi isma rabbikal ala, yana tsaya ce subhana rabbil ala. Duk ya kawo ga wa'annan ayoyin yana tsayawa yayi abin da aka ce yayi. In istighfari ne, wa qultu astaghfiru rabbakum innahu kana ghaffara, ya ce astaghfirullah. Duk in ya wuce irin wa'annan ayoyin zai iya yi a sallar nafila. Amma a sallar farilla ba zai tsaya ba ya karanta subhanallahi, ba zai tsaya ba ya karanta ya roki Allah wani abu yana cikin karatun Qur'ani, ba zai tsaya ba ya nemi Allah tsarin wani abu. Ina fatan mun fahimta ko? To wa qara'a laylatan wa huwa waji'un. Wani dare annabi sallallahu alaihi wasallam bai da lafiya yayi sallar dare, amma me ya karanta? As-sab'a tiwal, saurorin nan guda bakwai masu tsawo. Ya karanta Baqara da Ali Imrana da Nisa'i da Ma'ida da An'am da A'raf da suratu Yunus, gaba ɗaya karance su cikin saboda bai da lafiya. Sallallahu alaihi wa sallam. Ya yi sallah wata ran wa huwa waji'un, yana cikin rashin lafiya, sai ya karanta waɗannan surorin guda bakwai. Allah ya muna rahama. Wa kana ahyanan yaqra'u fi kulli raka'atin suratan minha. Wani lokaci kuma kowace raka'a sai ya karanta sura cikin wancan sabo tiwal. Sai raka'a ta farko ya karanta Bakara ɗai, ta biyu ya karanta Ali Imran, ta uku ya karanta Nisa'i, haka ya ta karatu. Kowace raka'a ya karanta sura. Ci gaba.
نعم. وما علم أنه قرأ القرآن كله في ليلة قط، بل إنه لم يرض ذلك لعبد الله بن عمرو رضي الله عنه حين قال له: اقرأ القرآن في كل شهر. قال: قلت: إني أجد قوة. قال: فاقرأه في 20 ليلة. قال: قلت: إني أجد قوة. قال: فاقرأه في 7 ولا تزد على ذلك. ثم رخص له أن يقرأه في 5، ثم رخص له أن يقرأه في 3، ونهاه أن يقرأه في أقل من ذلك. وعلل ذلك في قوله نعم.
Wa allala dhalika.
وعلل ذلك في قوله له: من قرأ القرآن في أقل من 3 لم يفقهه، وفي لفظ: لا يفقه من قرأ القرآن في أقل من 3. ثم في قوله له: فإن لكل عابد شرة ولكل شرة فترة، فإما إلى سنة وإما إلى بدعة، فمن كانت فترته إلى سنة فقد اهتدى، ومن كانت فترته إلى غير ذلك فقد هلك.
Fatara.
ولذلك كان صلى الله عليه وسلم لا يقرأ القرآن في أقل من 3، وكان يقول: من صلى في ليلة ب200 آية فإنه يكتب من القانتين، فإنه يكتب من القانتين المخلصين.
Yuktabu. Ya ci gaba cewa ma ulima annahu qara'a alqur'ana kullahu fi lailatin qattu. Ba a taba sanin annabi sansan ya karanci Qur'ani gaba ɗaya cikin dare ɗaya ba. Duk da yana tsawaita karatu yana karanta wa'annan surorin, amma ba a taba sanin annabi sansan ya karanci Qur'ani gaba ɗaya ba cikin dare ɗaya ba ya haka. Bal innahu lam yarda dhalika li Abdullah ibn Amr radiyallahu anhu. Bal ma annabi sansan bai yadda da Abdullah ibn Amr yayi haka ba. Abdullah bin Amr bin al-As sahabin manzo Allah sallallahu alaihi wa sallam ne, saurayi ne yana jin ƙarfi. Sai aka yi mai aure. Da aka yi mai aure, baban shi Amr bin al-As sai ya je gidan shi ya diba shi a yanayin shi a yanayin matar shi. Da je sai ya tambaye ta ya ce, ya Abdullahi, ya mijin ke bai iske shi ba?
Sai ce ai masha Allah, mijin da aka kawo ni gare shi mai ibada ne, tun sai da na taho bai yi kusa gare ni ba, kullum azumi ya kai, kuma kullum sai ya sauke Qur'ani cikin qiyamul laili. Kaga amarya ta yi sa'a ko? Ta samu masha Allah ma'abuci addini. Shi ba ruwa ne da ita, da dare azumi, da rana azumi ya kai kullum. In dare yayi kuma da an isha'i sai ya fara qiyamul laili, sai ya karanci Qur'ani zuwa asuba, sai ya yi sahur ya fita masallaci kuma shi ke azumi ya abin nan. Mahaifin shi da ya ja ka Amr bin al-As, sai ya zo ya kawo ƙarar shi inda Annabi sallallahu alaihi wa sallam. Kaga cikin wannan yana nuna mana cewa ya kamata mahaifi ya dinga ziyarar ɗanai, yana da kyawu, sai ya ji wani abu, shi yana da ƙananan shekaru, shi kuma yana da manyan shekaru, saboda haka ya san wani al'amari na yau da kullum wanda in ana yi ne gidan ba zai doge ba. Wani kuma kila yana da karatu, ya san wani abu da addini ya hana. Don haka uba ya dinga ziyarar ɗa ne namiji ko mace, wannan yana da kyawu. Don haka shi kuma sai ya kawo shi inda Annabi sallallahu alaihi wa sallam ƙara. Da ya kawo ya gaya ma Annabi sallallahu alaihi wa sallam ga fa abin da Abdullahi kai tun da aka yi aure, sallah yake, azumi yake. Sai Annabi sallallahu alaihi wa sallam ya ce ma baban shi Amr bin As, idan kana iya haɗuwa da kai da shi waje na ku haɗu. Da suka haɗu wajen Annabi sallallahu alaihi wasallam, sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya fara mai magana haka, sai aka fara magana azumi. Sai ya ce ma ya Rasulullah, ina iya azumi, ni ina iya yi kullun. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce mai a kai kwana 3 cikin kowane wata ya isa. Ma ya ce Annabi, ina iya fiye da haka nan. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce mai to kai, yayi ta faɗa mai har ya ce mai kayi yau ka bari gobe. Sai ce ina iya fiye da haka nan. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce babu fiye da haka nan, ai wannan shine azumin Annabi Dawud, in kana iya yi haka nan kai kawai, babu wanda ya fi shi. Sai suka tsaya nan. Yayi Annabi sallallahu alaihi wasallam ya bayyayi 10, yayi bayyayi kaza cikin wata, Annabi ya ki yadda, ya ce sai dai kai yau. Annabi sallallahu alaihi wasallam yayi hakan, sai shi ya ki yadda, sai Annabi sallallahu alaihi wasallam sai kai yau kai gobe. Sai suka zo game da sallah kuma, ya za a yi to game da sallah? Shine Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce mai sai ya ce ma Annabi sallallahu alaihi wasallam aqra'ul qur'ana fi kulli, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce mai iqra'ul qur'ana fi kulli shahr. Shi kuma Qur'ani sallah nan da kake ta dare kullum ka sauke Qur'ani kamar sai yanzu sai wata wata. In kullum ya karanta kenan juz'i ɗaya ko? Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ka tsaya kullum ka dinga karanta juz'i ɗaya ɗaya. Ko da aka yi haka Abdullahi bin Amr yana da shekara 10 sha kaɗan fa, shekara 10 sha kaɗan. Sai ya ce ma Annabi sallallahu alaihi wasallam qultu inni ajidu quwwa, ya ce ya Rasulullahi ƙarfi nake ji in karanci Qur'ani cikin wata ɗaya, ai wata ɗaya yayi yawa. Qala, sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce faqra'uhu fi 20 laila, to yanzu ka karanta shi cikin kwana 20, kaga sai kasance duk kwana 20 zaka yi sauka. Qala qultu inni ajidu quwwa, ya ce ya Rasulullahi ƙarfi nake ji, ina son fiye da haka. Qala, sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce mai faqra'uhu fi sab'in, to ka karanta shi cikin kwana 7, wala tazid ala zalika, kakka ƙara bisa ga kwana 7. Sai kasance karatun da zaka yi zaka sauke Qur'ani cikin qiyamul lailin ka cikin kwana 7. Sai ya ci gaba da matsa ma Annabi sallallahu alaihi wasallam. Thumma rakhasa lahu an yaqra'ahu fi khamsin. Sai Annabi ya mai rukhsa ya ce to yanzu ka karance cikin kwana 3, kwana 5. Thumma rakhasa lahu an yaqra'ahu fi thalathin. Ya ci gaba da matsa ma Annabi sallallahu alaihi wasallam. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce mai to yanzu ka karance shi cikin kwana 3. Wa nahahu an yaqra'ahu fi aqalli min zalika. Yayi Annabi ya hana shi, ya ce ba za ka yi ba kasan kwana 3. Ka kullum ya karanta juz'i 10 kenan. Ana na Abdullahi bin Amr sai ci gaba da haka. Ko juz'i 10 kullun. Sai kasance ya karance shi gaba ɗaya cikin kwana 3. Sai kullum yana karanta juz'i 10 hizibi 20 ko? Sai ya kasance cikin kwana 3. Ana na Abdullahi bin Amr sai ci gaba da haka, ya ci gaba da haka, yana ganin duk an tauye shi. Bayan ya girma ya tsuha sai ya ce inda dai na ɗauki wasiya Annabi sallallahu alaihi wasallam na kasa. Ya ce inda ya so a ce ya ɗauki wasiya Annabi sallallahu alaihi wasallam, amma yanzu da ya girma abubuwa su yi mai yawa, shekaru sun yawa, bai iyawa, kuma ga ya ɗauko yana yi, yana jin wahala ya bari. Shine yake cewa inda ya ɗauki wasiya Annabi sallallahu alaihi wasallam. Sai kun ga ita mata an samu mata mafita dai alal akalla ko bisa ga azumin kullun ya an yau gobe ba a yi, sannan kuma Qur'ani yanzu ba kullum ake karantawa ba. Tayyib, wa allala dhalika fi qawlihi, Annabi sallallahu alaihi ya kawo illa cewa ba a karanta shi fiye da kwana 3, yace man qara alqur'ana fi aqalli min thalathin lam yafqahu. Duk wanda ya karanta Qur'ani ƙasa ga kwana 3 ba zai gane abin da a ciki ba, ba zai gane ma'ana tai ba. In ya kasance ke da zaka ta karantawa ba dibin kake cewa mi an ma'ana tai ba, to dama ana son ka karanta ne ka fahimci ma'ana tai, ya kasance ya ƙara maka jin tsoron Allah. Wa fi lafzin, ga wani lafzi Annabi cewa yayi la yafqahu man qara alqur'ana fi aqalli min thalath. Duk wanda ya karanta Qur'ani ƙasa ga kwana 3 to ba zai fahimci ma'ana tai ba. Thumma fi qawlihi lahu, sannan cewa da Annabi sallallahu alaihi wasallam yayi ma Abdullahi bin Amr bin As, watan waccan tattaunawa da suka yi ƙarshe sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce mai inna li kulli abidin shirra, duk mai ibada fa yana da nishaɗin da yake jan shi, yana ƙananan shekaru yana ibada sai ya ta jin nishaɗi yayi ta yi. Wa li kulli shirratin fatra, ita kuma kowane nishaɗi kake za a kai lokacin da zaka kasa, zaka gaji, zaka samu yankewa. Misali zaka tsuha, ka daɗe kana abu sai ka ji yayi maka nauyi.
Wa imma ila bid'a, wa imma ila sunnatin wa imma ila bid'a. Ko dai ya kasance cewa sunna ce ta kai ka ga haka kasa, ko kuma bid'a ce ta kai ka. Faman kanat fataratuhu ila sunnatin faqad ihtada. Wanda ya kasance sunna ce yayi tayi, yayi tayi har ya kai shekarun da bai iya yi, to wannan ya shirya, domin za a ci gaba da rubuta mai lada ko bai iya yi. Ina fata mun fahimta ko? Wa man kanat fataratuhu ila ghairi zalika, wanda ya kasance ba sunna bace kuma, faqad halaka, to ya halaka. Kun ga don haka mutum ya saba yin abubuwa na ƙwarai. In ya girma ya daɗe yana abubuwa na ƙwarai, lokacin da ya kasa, idza marida al-abdu aw safara kutiba lahu ma kana ya'malu sahihan muqiman. Idan bawa ya kasance cewa yayi rashin lafiya ko kuma yayi tafiya, za a rubuta mai abin da yake aikatawa lokacin da yake mazaunin gida ko kuma lokacin da yake lafiya lau. Don haka in ka saba da aikin ƙwarai, ko an kai lokacin da baka iya yi, to za a ci gaba da rubuta maka lada. Don haka in Ahlus sunna kace, kana bisa sunna, ko an kai ga sunnonin da baka iya yi saboda wahala da kai baka iya jure mata, jikinka baya ɗoka, ko kuma saboda yanayin inda kake zamne ko ƙasar da kake zamne ba mai ba da inci ce a yi wannan ba, ko saboda karatunka bai kai can ba, ko saboda kaza da kaza, to ana fata za ka samu lada tai. To amma kaga in bid'a ce kake kirkirowa fa, kai ta kirkiro bid'a, kaga akwai matsala ko? Kayi mauludin annabi, ka zo kayi na Shehu, to kaga ko baka yi na Bello ba, ba za a rubuta ba, ba za a rubuta ba baka yi na Bello ba. Musulunci ba haka yake ba. Amma kun ga cikin wannan hadisi akwai wani abu da ke nuna mana wani abu. Annabi sansan ya ce kowane mai ibada yana da himma, yana da nishaɗi. Ko dai ya kai shi, ku diba hadisin, duk wanda littafi ya diba. Annabi ya ce ko dai ya kai shi ga sunna, haka ne? Ya ce ko ya kai shi ga bid'a. Sai annabi sansan ya ce to wanda wannan ya kai ga sunna to ya shirya. Sai annabi ya ce wanda wannan ya kai ga wani haka, bai maimaita kalmar bid'a ba ko? Ba su a dinga faɗin mugun abu ga baki.
نعم.
Yawan ba a so a dinga faɗi. Annabi sallallahu alaihi wasallam duk ya faɗi mugun abu da abin ƙwarai, in ya dawo sai ya koma faɗin abin ƙwarai, sai ya maida lamiri ga mugun abu. Bai faɗin sunanai. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce innamal a'malu binniyat wa innama likulli imrin ma nawa. Sai ce faman kanat hijratuhu ila Allahi wa rasulihi, sai ce fa hijratuhu ila Allahi wa rasulihi. Yace wa man kanat hijratuhu li dunya yusibuha aw imra'atin yankihuha, sai ce fa hijratuhu ila ma hajara ilayhi. Bai maimaita su ba. Ina fata kun fahimta ko? Da haka annabi sallallahu alaihi wasallam ya zo ne ya ce ko dai ta kai ka ga sunna ko ta kai ka ga bid'a. To duk wanda ta kai ga sunna ya shari'a, wanda ta kai ga abin da ba wannan ba ya halaka. Kun fahimta ko? Bai maimaita ba. Sai kaka saba ma kanka da faɗin mugun abu. Ko da kana wa'azi kake yi, in ka faɗai so guda aka gane shi, to ka koma faɗi ne, ka dinga kinaya ta yi. Ba a ta faɗin mugun abu, ba a ta faɗin mugun abu, kinaya ake yi, ba a faɗin mugun abu. Don shi annabi sallallahu alaihi wasallam ba ya faɗi.
نعم.
Walidhalika kana sallallahu alaihi wa sallam la yaqra'u al-Qur'ana fi aqalli min thalath. Saboda haka annabi sallallahu alaihi wasallam bai kasance yana karatun Qur'ani ba ga ƙasa da kwana uku. Shi ma yana karantawa sai da karanta shi cikin kwana uku. Wa kana yaqulu, annabi sallallahu ya kasance yana cewa man salla fi lailatin bi mi'atay aya, duk wanda ya qiyamul layli a dare da aya 200, fa innahu yuktabu min alqanitin, za a rubuta shi cikin qanitina, masu wa Allah bauta, suna kaskastar da kai wajen wa Allah bauta, masu miƙa wuya ga Allah, almukhlisina, masu tsarkake aiki ga Allah Tabaraka wa ta'ala. Haka duk wanda ya karanta aya 200 cikin dare wajen qiyamul laili, to wannan daren za a rubuta shi yana cikin minal qanitin, za a rubuta shi minal mukhlisin. Kun ga wannan babbar fa'ida ce, ba karamar falala bace. Allah ya ba mu ikon dagewa ayi, Allah ya ba waɗanda mu da ba mu yi, Allah ya ba mu ikon yi. Karanta. Na'am.
وكان يقرأ في كل ليلة ببني إسرائيل والزمر. وكان يقول: من صلى في ليلة ب100 آية لم يكتب من الغافلين. وكان أحيانا يقرأ في كل ركعة قدر
Qaddara.
50 آية أو أكثر، وتارة يقرأ قدر يا أيها المزمل. وما كان صلى الله عليه وسلم يصلي الليل كله إلا نادرا. فقد راقب عبد الله بن خباب بن الأرت.
Ahsant.
وكان قد شهد بدرا مع رسول الله صلى الله عليه وسلم الليلة كلها.
Rasulullahi dai.
أسامة مع رسول الله صلى الله عليه وسلم.
Eh, yana da Rasulullahi.
رسول الله صلى الله عليه وسلم الليلة كلها. وفي لفظ: في ليلة صلاها كلها حتى كان مع الفجر. فلما سلم من صلاته قال له خباب: يا رسول الله، بأبي أنت وأمي، لقد صليت الليلة صلاة ما رأيتك صليت نحوها. فقال: أجل، إنها صلاة رغب ورهب وإني سألت ربي عز وجل ثلاث خصال فأعطاني اثنتين ومنعني واحدة، وسألت ربي ألا يهلكنا بما أهلك به الأمم قبلنا، وفي لفظ ألا يهلك أمتي بسنة فأعطانيها، وسألت ربي عز وجل ألا يظهر علينا عدوا من غيرنا فأعطانيها، وسألت ربي ألا يلبسنا شيئا فمنعيها.
Famana aniha.
فمنعنيها.
Tayyib, bayan mun ji wa'ancan dogon karatu da Annabi sansan yake yi, tsawaita karatu da yake yi, to wata yana tsagaitawa. Wa kana yaqra'u fi kulli lailatin bi bani Isra'ila wa Zumar. Annabi sansan ya kasance kowane dare bayan yayi waɗancan ko kuma ba su yayi ba wasu yayi, yana karanta suratul Isra'i da suratul Zumar. Su wa'annan kullum kowane dare sai Annabi sansan ya karanta su in yana sallar dare. Kowane dare sai ya karanta suratul Isra'i, sai ya karanta suratul Zumar. Wa kana yaqulu, ya kasance yana cewa man salla fi lailatin bi mi'ati aya lam yuktab min al-ghafilin. Duk wanda ya sallar dare da aya 100 ba za a rubuta shi cikin rafkanannu ba. Wanda ya da aya 200 za a rubuta shi cikin alqanitin almukhlisin ko? Wanda kuma ya da aya 100 ya zo rubuta gafalallu ba za a rubuta da shi ba. Wa kana ahyanan yaqra'u fi kulli raka'atin qadara 50 aya aw akthar. Wani lokaci ko wace raka'a yana karanta gwargwadon aya 50 ko abin da ya fi aya 50. Kun ga bai tsawon wancan da aka karanta Bakara da Ali Imran da Bako da Nisa'i. Wannan sai karanta gwargwadon aya 50 ko abin da ya ɗara aya 50. Wataratan wani lokaci kuma ya qara'u qadara ya ayyuhal muzammil, yana karanta gwargwadon ma ya ayyuhal muzammil da ita yake ya karanta da sai ya ruku'i. Amma wa ma kana sallallahu alaihi wa sallam yusalli al-laila kullahu. Annabi sallallahu alaihi wasallam bai kasance yana sallar dare ba dukkanin shi da farko har ƙarshe, da bayan isha'i har lokacin asuba, illa nadiran, sai can ba a rasa ba. Yakan yi haka amma can ba a rasa ba. Kun ga karatu ne wata ran a sallar dare ya tsawaita da yawa, wata ran ya tsawaita ba da yawa ba, wata ran ya gajarta, wata ran kuma ya yi qiyamul layl, wata ran kuma ya yi daren gaba ɗaya ma dukkanin shi. Wata ran yayi haka. Faqad raqaba Abdullahi bin al-Khabbab bin al-Arat. Abdullahi bin al-Khabbab bin al-Arat wata ran ya kula da Annabi sallallahu alaihi wasallam, ya tsaya tare da shi ana sallar dare. Wa kana qad shahida Badran ma'a Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Shi kuma Abdullahi yana cikin wanda sun halarci Badar tare da Annabi sallallahu alaihi wasallam. Wanda suka halarci Badar cikin sahabban manzo Allah suna da girma ƙwarai da gaske da ake yawan ambaton su. Haka in sahabi ya ambaci Badar sai a ce yana cikin wanda suka halarci Badar. Duk cikin sahabban manzo Allah sallallahu alaihi wasallam wanda suka fi girma cikin su shine Abubakar ko kuma wasu na cewa as-salasa, Abubakar, Umar, Uthman, ko kuma al-arba'a, huɗu din na farko, khulafa'ur rashidin. Muna fata mun fahimta ko? Gaba ɗaya huɗu daga su sai wa? Sai ashara ko? Sai mutum 10 wanda aka wa alƙawalin aljanna. Daga mutum 10 da aka wa alƙawalin aljanna sai wa kuma? Sai me? A'a. Sai mutane da suka halarci yaƙin Badar. Daga mutanen Badar sai mutanen waɗanne mutane? Sai bai ato Ridwan da kuka faɗi. Sadaka wanda ya halarci Badar cikin su sahabi 314 ne ko 310 wani abu. Suna da wata falala da duk wanda an ka ambata cikin su sai an ce ya halarci Badar, domin a san cewa in za a gida yin sahabban manzo Allah sallallahu alaihi wasallam 310 abu na farko da daraja yana cikin su. Ina fatan mun fahimta ko? Don shi ya ce mai ruwa hadisi ya ce wa kana qad shahida Badaran ma Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Wannan fa Abdullahi da kuke ji ku ji ba ku jin yawan suna ne ko aza ƙaramin sahabi ne, a'a shi ma ya halarci yaƙin Badar. Me waɗanda suka halarci yaƙin Badar su suna da wata fa'ida ta musamman. Su Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce la tadri la Allah tala ala ahli badrin fa qala fa'alu ma shi'tum qad ghafara Allahu lakum. Lokacin da wane ne? Na? Khatib ko bin Abi Balta'a, lokacin da ya je ya tona asirin musulmi ga kafirai, da aka zo ana magana misa yayi, sai Umar ya ce ya Rasulullahi da'ani adribu unqahu, ya Rasulullah bai in cire mai wuya. Sai Annabi sai ya ce mai ya Umar la tadri la Allah tala ala ahli badrin fa qala malu ma shi'tum qad ghafartu lakum. Yace baka sani ba zai yi Allah ya dibi mutanen da suka yaƙin Badar ya ce musu ku aikata duk abin da kuka ga dama na gafarta muku. Don haka da yaƙin Badar da yaƙin da hijira shi wannan baya faɗuwa ƙasa banza. Duk wanda ya hijira daga Makka zuwa Madina da wanda ya yaƙin Badar, to duk saƙon da suka yi daga baya baya roshe wannan hijira tasu tana nan, baya roshe yaƙin Badar. Yakin Badar yana da matukan muhimmanci. Don shi an ɓaci sahabi in ya halarci yaƙin Badar sai a ce kana qad shahida Badran, ya kasance ya halarci Badar tare da Annabi sallallahu alaihi wasallam. To ya raqaba Rasulullahi, Rasulullahi nan shine maf'ulun bihi na wane ne fa'ili? Wane ne fa'ili? Wa ina fi'ili yake? Abdullahi shine fa'ili ko? Ina fi'ili yake? Raqaba ko? Saboda ka wannan jimla itiradiyya ta zo ta yasa karatun ya kasa fahimtuwa.
Abdullahi, abin da kisa take, raqaba Abdullahi Rasulallahi. Kun fahimta ko? Abdullahi bin Khabab bin al-Arat yayi muraqaba, ya bibiyi Annabi sallallahu alaihi wasallam wani dare.
Na'am.
Al-laila kullaha, ya bibiye shi dare dukkanin shi ga yana sallah. Wa fi lafzin fi salatin sallaha kullaha, a duk sallar da ya daren gaba ɗaya sai ga Annabi sallallahu alaihi wasallam wannan daren yayi sallah gaba ɗaya har ƙarshen dare, hatta kana ma alfajiri, har alfijiri ya keto, Annabi sallallahu alaihi wasallam yana sallar dare. Falamma sallama min salatihi, lokacin da Annabi ya sallami sallah ta ya gama, qala lahu Khabbab, sai Khabbab ya ce ma Annabi sallallahu alaihi wasallam, wata Abdullahi kenan, ya ce mai, ya Rasulullahi, bi abi anta wa ummi, ya Rasulullahi, ina ba da fansan mahaifina da mahaifiyata gare ka. Laqad sallaita laila salatan ma ra'aituka sallaita nahwaha, na ga kayi wata sallah yau da ban taba ganin kayi irin ta ba. Kun ga wannan shine muhallin shahid, shi bai taba ganin Annabi ya irin wannan ba. Na ɗaya kenan. Zaka iya cewa to ai shi ba tare yake da Annabi kullum ba. To sai mu ce inda haka ne sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce bai wata ina yin irin ta, amma Annabi sallallahu alaihi wasallam ya gaya mai wannan sallar special ce, ta musamman ce, ga abin da yayi ciki. Sai Annabi ya tabbatar da cewa bai yin irin ta ko da yaushe, sai ya ce ajal, haka ne, ban yin irin wannan sallar ko da yaushe. Innaha salatu ragbin wa rahabin, wannan sallah ce ni ta kwaɗan abin da inda Allah da kuma tsoron abin da inda shike na azaba. Ina fatan mun fahimta ko? Yace wannan sallah ta musamman ce, na yi ta ne ina kwaɗan wasu abubuwa inda Allah, kuma ina neman tsarin wasu abubuwa. Wai mi abubuwa ne? Ga sunan zai gaya muna. Ya ce inni sa'altu rabbi azza wa jalla thalatha khisal, cikin ta na roki Allah Ubangiji abubuwa guda uku. Fa atani ithnataini, sai Allah ya bani guda biyu. Wa mana'ani wahida, sai ya hana min ɗaya. Kun ga ba dole ba ne kenan wanda ya addu'a ya ce dole sai an bashi nan take duk abin da ya ansa, ko kuma dole sai an samai. Za a yi ansawa amma a juya ma a baka wannan abin. Ga Annabi sallallahu alaihi wasallam yayi addu'a guda uku, an samai biyu, ba ansa ɗaya ba ko? Ɗaya. Da wace da wace ta yayi, da wace da wace aka ansa. Yace sa'altu rabbi alla yuhlikana bima ahlaka bihi al-umam qablana, bima ahlaka bihi al-umama qablana. Yace na roki Ubangiji na kada ya halaka mu da irin abin da ya halaka mutanen da aka gabanin mu. Wa fi lafzin alla yuhlika ummati bi sana, kada ya halaka al'ummata da wani fari ko wani musiba da za ta zo. Wala qad akhadna ala fir'auna bisinina ko? Mun riƙe ala fir'auna da musiba wadda aka gaba ɗaya aka nutsar da su cikin ruwa. To Allah ya yi roƙo cewa mu al'umman mu kada a yi mata irin yadda aka wa sauran al'ummomi, ko a yi mata ruwan duwatsu, ko a kife ta gaba ɗaya, ko a halaka ta, ko a nuce ta gaba ɗaya, a ce duk al'umma Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam yau gaba ɗaya halaka saboda wani sako da suka yi ko wani sako da wasu suka yi cikin su. Yace na roƙi Allah wannan, fa ataniha, sai Allah ya bani shi. Haka duk wani sako da aka cikin wannan al'umma ba za a kife kowa ba, a ce an cire sama an mai da ƙasa sama, ko kuma an yi ruwan duwatsu, ko an yi kaza, ko an yi kaza. Wasu masu wa'azi suna ta yi suna cewa Allah sai ya yi ruwan duwatsu ga kowa, kuskure ne, ba a yi ga al'umma. Wannan Annabi ya roƙa kuma Allah ya ce ya bashi. Saboda wannan al'umma ba za a taɓa halaka ta ba da iska ko da duci ko da nucewa ko da komai. Wannan al'umma gaba ɗaya ba za a halaka ta ba. Wasu altu rabbi azza wa jalla Allah yuzhira alaina aduwwan min gairina, kuma na roƙi Ubangiji maɗaukaki mabuwayi kada ya sa wasu maƙiyanmu su samu nasara gare mu. Cikin hadisin su yi istisalin mu, ya kasance an kashe gaba ɗaya. A ce yau ga kafirai sun taru ana faɗa da musulmi, an kashe musulmi gaba ɗaya. Wata ƙasa ce mai ƙarfin soja, mai ƙarfin kaza, ta ce na sa gaba ina faɗa da musulmi, an gama musulmin ƙasa kaza, an koma an gama musulmin ƙasa kaza. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya roƙi Allah, Allah ya sa kada a al'umma ta yi haka. Fa aqaniha, sai Allah ya bani shi. Haka yanzu babu wata al'umma za ta iya yaƙan musulmi ta kashe musulmi duka.
Na'am.
Sai dai ta taba ta kashe wa'in ta kashewa Afghanistan, ta taba ta kashe wa'in ta kashewa Iraki, kai ta ma Allah ya kawo ƙarshen ta. Amma duka kan ba za ta iya ba, ƙarya take yi, babu wata al'umma za ta iya haka. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya roki Allah kuma Allah ya bashi wannan. Wasu altu rabbi Allah yulbisana shiya'an, ni roki Ubangiji na kada ya maishe mu kungiyoyi, a ce ga yan ƙungiyar kaza, ga yan ƙungiyar kaza, famana aniha, sai Allah ya hana min.
Allahu akbar.
Saboda haka kungiyoyi kan za ku yi ta gani kam, jama'a jama'a za ku yi ta gani, wannan ɗariƙar kaza, wannan kaza, wannan kaza, za ku yi ta gani. Allah, Annabi ya roƙi Annabi duk azan guda kawai ya kasance ba a rabu ba, wannan yayi can, wannan ya can, sai Allah ya ce mai wannan kan ba za a yi ba, wannan kan sai an samu haka. In ka san haka sai ka hutar da kanka, kai ta da'awa, kai kanka da farko, kai ƙoƙari ka zan cikin masu gaskiya, ka san abin da kake yi ba gaskiya, in ba gaskiya ba ne ba ka bari.
Na'am.
Kungiya ba ta da matsala ko wace iri ce, kungiyanci adda matsala. Idan ni ce ni ga ƙungiya ta, sai wanda ya shigo cikin ta a daidai, duk wanda ya shigo cikin bai shigo cikin ta ba daidai ba ne, to an samu matsala. To amma in ya kasance ƙungiya ta ce ina cikin ta, ina cikin wanda ba ita yake ba, to kaga wannan ba a samu matsala ba.
Ko ba za a samu faɗa ba. Ba zan ce to wancan mu je mu kai musu hari ba, wancan mu je mu buge su ba tunda ba su da fahimtar mu, wancan ba za mu yi musu kaza ba. A'a, wannan ƙungiya mun yi ne domin faltakum minkum ummatun yad'una ummatan yad'una ila alkhairi wa ya'muruna bil ma'rufi wa yanhauna 'anil munkari. Ko tayyib, ya kamata a samu wasu al'umma cikin ku masu kira zuwa ga al'amari alkhairi, suna hani zuwa ga mugun abu. Haka kai wata ƙungiya ce kuka yi, za ku dinga hita wa'azi, za ku dinga fita wajen karanta suwa, za ku dinga yin kaza, za ku dinga gyara ma jama'a hanya in ta lalace, za ku dinga share musu hanya in ta lalace, za ku dinga share musu makarantu in ta lalace, in sun ka lalace ko za mu dinga gyarawa, ko in sun kai dauɗa. Wannan wani abu ne na ƙwarai. Amma ku ce duk wanda bai cikin ƙungiyar ba musulmi na ba, duk wanda bai cikin ƙungiyar mu, wanda bai zuwa tare da mu, ya kamata a je a mai bulala, ya kamata a ƙone gida ne. To wannan shi ke da matsala. Kuma akwai da yawa cikin ƙungiyoyin musulmi da adda haka. Wannan mugun mugun kuskure ne. Abubuwan da ke aukuwa yanzu a Afghanistan, a Pakistan sun yi muni da yawa. Sai a tsaye da mota bus in tana tafiya, sai a ce kowa ya fito a gani dan wani mi ya biya. In dan shi ya ga wannan Ahlus sunna ne, ana rubuta dama ga ID card ɗinsu kawai, sai a hishe su, sai a halbe su, sai a bari mota ta wuce. Kaga wannan ba daidai ba ne. To irin waɗannan abubuwan su ne ba daidai ba, ya kasance cewa kowa ya ɗebi nashi. Don haka sai ka kai ƙoƙari ka tabbata cewa ka zamna tare da masu gaskiya, ka kasance kana da gaskiya, kana biye sunna Annabi sallallahu alaihi wasallam, kai kenan. Sannan sauran jama'a sai ka yi ƙoƙarin jawo su da kaɗan kaɗan, amma ka sani baka iya hana kowace ƙungiya, baka iya hana kowace ɗariƙa a ce za su bari gaba ɗaya abada. Ba awa Annabi wannan alƙawalin ba, ba za ka same shi ba. Dole sai an samu wasu sun kauce, dole sai an samu wasu ba bisa gaskiya suke ba. Amma dai wannan bai hana kai da'awa wani ya taho, kai da'awa ta jama'a gaba ɗaya su fahimta, kai da'awa ta ɗaiɗaiku su fahimta, kai ta yi har Allah ya karɓi rayuwarka. Amma lalle Annabi sallallahu alaihi wasallam ya roki Allah cewa kada a samu wannan ma bambancin. Allah ya hana mai, saboda za a ci gaba da samun rarrabuwa da kungiyoyi cikin addinin musulunci, wanda yake wannan tana faɗa da wannan, wannan tana faɗa da wannan, har sai an haɗu da Allah. In ya ga dama ya muna rahama gaba ɗaya ya samu aljanna, ba mai cewa saboda me. In Allah ya ga dama ya sa wani aljanna, baka cewa Allah ai ɗariƙa kaza ya kai, Allah ai ƙungiya kaza ya kai, Allah ai jama'a kaza ya kai. A'a, in Allah shi adda wuta, shi adda aljanna, shi yake sa wanda ya ga dama nan, ya sa wanda ya ga dama nan. Amma dole in ka gane abin da ya sa manzo Allah kai wa'azi, ana abin da ya sa Allah kai wa'azi, amma kuma ba dole ba ne sai ka jawo mutum dole sai ya bi ka akan fahimtar ka. Ba wa Annabi sallallahu alaihi wasallam wannan alƙawari al'umma ta za ta kasance haka ba. Kun ga dai wannan ya nuna mana cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam bai cika yin sallah da yake gama dare duka ba, sai in wani abu na musamman ya taso. Kamar wannan Annabi sallallahu alaihi wasallam ce mata innaha salatu ragbin wa rahbin, sallah ce ta kwaɗan inda abin inda Allah da kuma jin tsoron azabar da inda Allah. Kun ga wannan bai kamata a ce wani wai ya zo yana cewa mu muna iya bauta ma Allah ba ko babu wuta babu aljanna, mu muna bauta Allah ne domin kawai mun saba bauta Allah. Wannan kuskure ne. In za ka yi bauta Allah, ka yi bauta Allah saboda wuta, ka yi bauta Allah saboda kada ya sa ka wuta, saboda ya sa ka aljanna. Innahum kanu yusari'una fil khairati wa yad'unana ragban wa rahba. Da Allah ya ambaci annabawa da bayan Allah, ya ce suna rigegeniya wajen aikin alkhairi, kuma suna kiran mu domin suna son abin da inda hannunmu na aljanna, kuma suna jin tsoron abin da inda muke na wuta. Haka ya kamata ko da yaushe mutum ya ce ya kai matsayar da ko an ce mai babu wuta, kaga wannan munan ladabi ne da Allah. To kana sakkun kenan akwai ta, ko da an ce min babu ta, mu muna bauta Allah ne domin ya samu aljanna, muna bauta Allah ne domin ya kare mu daga wuta. Haka ya kamata a yi. Ga Annabi sansan ya ce yayi ne domin yana kwada abin da ga hannun Allah, yana tsoron abin da inda shike na azaba. Allah ya samu gane.
وقام ليلة بآية يرددها حتى أصبح، وهي: إن تعذبهم فإنهم عبادك وإن تغفر لهم فإنك أنت العزيز الحكيم. بها يركع وبها يسجد وبها يدعو. فلما أصبح قال له أبو ذر رضي الله عنه: يا رسول الله، ما زلت تقرأ هذه الآية حتى أصبحت، تركع بها وتسجد بها وتدعو بها، وقد علمك الله القرآن كله، لو فعل هذا بعضنا لوجدنا عليه. قال: إني سألت ربي عز وجل الشفاعة لأمتي فأعطانيها، وهي نائلة إن شاء الله لمن لن يشرك بالله شيئا. قال له رجل: يا رسول الله، إن لي جارا يقوم الليل ولا يقرأ إلا قل هو الله أحد، يرددها لا يزيد عليها كأنه يقللها. فقال النبي صلى الله عليه وسلم: والذي نفسي بيده إنها لتعدل ثلث القرآن.
Karatu alaran masu kuma kamar ta kira a ta kai kamar ta shi me kai. Tayyib. Wa qama laylatan bi ayatin yuraddiduha. Mun ji irin tsawaita karatu da yake da surori da yake karantawa manya ko? To wata ran wa qama laylatan bi aya, wani lokaci kuma annabi ya qiyamul layli da aya guda, yuraddiduha, yana maimaita ta, ita ke maimaitawa. Bayan ya gama Fatiha sai ya ta maimaita ta, ta maimaita ta har in ya daɗe yayi ruku'i. Hatta asbaha, har ya wayi gari, har ya wayi gari ita ɗaya yake, aya guda yake cikin qiyamul layli. Wahiya, wannan aya ita ce in tu'adhibhum fa innahum ibaduk, ya Allah in ka azibta su to bayinka ne ya Allah. Wa in taghfir lahum fa innaka antal azizul hakim, in kai musu gafara kuma Allah kai mabuwayi ne mai hikima ne. Wannan aya waze cewa haka? Annabi Isa alaihi salam ko? Lokacin da za a tambaya ta anta qulta lin nasi ittakhiduni wa ummi ilahaini min dunillah, Allah ya baka uzuri sai ya kawo wannan aya ya ce in tu'adhibhum fa innahum ibaduk wa in taghfir lahum fa innaka antal azizul hakim. Annabi sallallahu wannan aya ita ɗaya ke karantawa. Saboda me ke karanta ta? Domin wannan ayat kamar yadda Annabi Isa shi ma ya neman ma al'umma tai, wannan ya neman musu farahama ne ga Allah, don shi al'ana ya ce haka. Shi kuma Annabi sallallahu alaihi wasallam shi ya fi cincinta ya neman ma al'umma tai rahama, yana kishin cewa wani annabi ya neman ma wata al'umma tai wani abu shi bai neman ma al'umma tai ba. Sai karanta wannan ayat sai ya ce in tu'adhibhum, Allah in ka azabtar da su fa innahum ibaduka, Allah bayinka ne. Amma wa in taghfir lahum, in ka gafarta musu ba bayinka ba ne? Bayinka ne har yanzu, amma sai ki kawo bayinka sai ce Allah fa innaka antal azizul hakim, Allah kai ne mabuwayi mai hikima. Kun ga akwai wa Allah fada cikin na cewa me ake so yayi, ya gafarta ko? Allah in ka azabtar da su bayinka ne, babu, amma in kai musu rahama kuma to in ka gafarta musu Allah kai ne mabuwayi, Allah kai ne innaka antal azizul hakim, Allah kai ne mai hikima, kai ne mabuwayi. Kaga wajen cewa in kai musu gafara sai kawo yayyabe shi da siffofi ne, azizu kai ne, al'azizu mabuwayi kai ne, alhakimu kai ne, Allah mai hikima. Kaga yana neman al'umma take na a gafarta musu. Bihayar ka'u da ita yake ruku, in yayi ruku yana ta karanta ta, Allah in tu'adhibhum fa innahum ibaduk wa in taghfir lahum fa innaka antal azizul hakim. Wani zai kawo iskali an hana karatun Qur'ani cikin ruku'i da sujuda ko? Za mu kawo karatun Qur'ani da aka hana shi ne karanta Qur'ani, amma wannan addu'a ce yake yi. Don haka zaka iya karanta kai ruku'i ka karanta rabbana atina fid dunya hasanatan wa fil akhirati hasanatan wa qina azaban nar. Ita ma aya ce cikin Qur'ani, amma addu'a kake rabbana kaza rabbana kaza, duk rabbana da cikin Qur'ani ko Allahumma zaka iya cikin addu'a ka karanta ta cikin sujuda da ba matsala. Amma dai abin da abba ayi shine kawai kai sujuda kai ruku'i kawai baka iya kowanne tasbih sai karanta qul huwallahu, ko ka ɗauko sabbi ka karanta, ko ka ɗauko wata aya kai ta karanta, wannan shi abba ayi. Amma da addu'a Imam Ahmad bin Hanbal yana ba da fitawa cewa ya ma fi son in zaka addu'a cikin sallah ko wace iri ce kai kawai wadda ta tuzgo cikin Qur'ani. Rabbana kaza Allahumma kaza, duk wanda suka ce cikin Qur'ani. Imam Ahmad kamar da ɗalibi ne Abu Dawud ya karbo daga gare shi, ya ce abin da yake so kenan in kana sallah ka dinga karanta addu'o'in da a cikin Qur'ani. Don haka yana da bambanci da karanta Qur'ani. Wa biha yasjudu, da ita ke yin sujuda, in ya sujuda ya ci gaba da karanta ta. Wa biha yad'u, da ita ke addu'a duk inda yake addu'a cikin sallah yana ta karantawa. Falamma asbaha, lokacin da ya wayi gari, qala lahu Abu Dharr radiyallahu anhu, sai Abu Dharr Allah ya yarda da shi sai ya ce mishi, ku ji Annabi sallallahu alaihi wasallam wancan fa yayi du'a wa ragabin wa rahabin, ya daɗe yana yi, amma kuma bai roƙan ma kai ne komai ba, duk mu ya roƙan ma, haka ne? Duk abubuwan da ya roƙa duk mu ya roƙan ma. To nan ma da yayi mu ya roƙan ma. Abu Dharr ya ce ma ya Rasulullahi ma zilta taqra'u hadhihi al-aya hatta asbahta, baka gushe ba kana karatun wannan aya har safiya ta waye. Tarka'u biha, da ita kake yin ruku'i, wa tasjudu biha, da ita kake yin sujuda, wa tad'u biha, da ita kake yin addu'a. Wa qad allamaka Allahu alqur'ana kullahu, ga Allah kuma ya sanar sheka Qur'ani dukkan ne, amma ka zabi wannan aya ɗaya kana yi. Law fa'ala hadha ba'duna lawajadna alaihi, da sashen mu ne wani haka da za mu ce mai kai amma baka kyauta ba, da za mu ji cewa wannan bai iya ba. Misa zaka yi aya guda, da aya guda aka karatu, ba karanta sura duka, ba karanta sura kaza kaza. Shine ya ce mai da sashen mu ya karanta haka lawajadna alaihi, da mun ji haushin shi, da mun ji bai iya ba, da mun ci gyaran shi. Qala, sai Annabi sansa ya ce inni sa'altu rabbi azza wa jalla shafa'ata li ummati, ya ce na roki ubangiji na maɗaukaki mabuwayi ne ceto ga al'ummata. Fa aqaniha, sai ya bani ceton. Wa hiya na'ilatun insha Allahu liman la yushrik billahi shay'an. Wannan ceton zai samu ga duk wanda bai shirka da Allah da komai ba. Kun ga in ba shirka kake da Allah ba, za ka samu ceto. Aqida ahlus sunnati wal jama'a ce cewa mun yadda da ceto, duk da wasu na cewa ba a yadda da ceto ba. Sun ce ba a yadda da ceto ba lokacin da aka rubuta littafin Ibn Taymiyyah wanda Dr. Muhammad Mansur Ibrahim hafizahullah ta'ala ya fassara. Wanda ga mai sunan shi da Larabci da sunan shi da Hausa? Tafarkin Sunna da Hausa, da Larabci mi sunan shi? Minhajus Sunna.
Lokacin da ya fassara shi aka diba ga ya za a yi, sai aka ce to ai Shehul a baya a soki Shehul Islam Ibn Taymiyyah. Ibn Taymiyyah ya ce ai annabi bai ceto. Wannan mugun mugun kuskure ne. Shehu ta Aqidatul Wasitiyya cikin ta ya faɗi cewa ceto gaskiya ne. Cikin aqidar Ahlus Sunna ne. Da zaran baka yarda da ceto ba, to kai ba Ahlus Sunna kake ba. Kuma ceton ba na annabawa ɗai ba, har da ceton waliyai, ceton mutanen ƙwarai, mutanen kirki. Hai ana yi, kuma aqida ce ta Ahlus Sunnati wal Jama'a. Hadisai sun tabbatar cewa ana yin ceto. Sai da ceto ya kasu kashi kashi. Akwai na farko, shi ceton gaba ɗaya babu mai yin ceto sai wanda Allah ya ba izini ya yi ceto. Man zallazi yashfa'u indahu illa bi iznihi. Babu wanda ya isa ya ce ma Allah a bani ceto, komi zama ne waliyi, komi girma ne inda Allah. Hatta annabawan Allah ba mai cewa ya Allah ka bani ceto in cecewa ne a ranar lahira, babu wanda isa ya haka. Allah ce man zallazi yashfa'u indahu, wa ya isa ya ceto inda Allah illa bi iznihi, sai Allah ya bashi ceto. Annabi ya gaya mana abin da ake nufi cikin hadisi dogo da ya gaya mana cikin Sahih Bukhari da Muslim. Ya ce an je neman ceto ranar lahira, a je inda Annabi Adamu. Haka ne? Annabi Adamu ya ce ba zai iya ba saboda me?
Ya ci itaciya.
Saboda ya ci itaciya ko? Sai a je inda Annabi Nuhu alaihi salam, sai ya ce ba zai iya ba saboda me? Saboda ya roƙi Allah ya halakar da al'umma ta. A je inda Annabi Ibrahim, Annabi Nuhu, sai a je inda Annabi Ibrahim, sai ya ce ba zai iya ba saboda me? Saboda me? Saboda ya yi ƙarya, ya ce inni saqim, ya ce bai da lafiya da zai tafiya. Sai a je inda Annabi Musa alaihi salam, sai ya ce ba zai iya ba saboda me? Sai ya ce ya yi kashin kai ko? Sai a je inda Annabi Isa alaihi salam, sai ya ce me? Saboda me? Bai ambatan mai zunubi ba. Walam yadhkur lahu dhanban. Shi ba ambatan mai wani zunubi ba. Shi Annabi Isa alaihi salam bai da wani zunubi da zai hana shi ceto, amma dai idan akwai babba wanda ya cincinta sai shi ya jayi. Ina fatan mun fahimta ko? Akwai Annabi sallallahu alaihi wasallam wanda ya fi shi cincinta sai ya jayi, amma ya zo kwata kwata cikin hadisin walam yadhkur lahu dhanban, bai ambatan mai wani zunubi ba, cewa saboda an bauta mai wannan ga mai waƙa kun ka samu mai kiɗin mandiri. Hadisi ne rawahu mai kiɗin mandiri ne wannan, amma dai hadisi ingantacce rawahu Bukhari wa Muslim, walam yadhkur lahu dhanban, bai ambatan mai zunubi ba. Shi Annabi Isa bai wani zunubi ba, kun bauta mai da aka yi ai ba shi yayi ba. Annabi Ibrahim da ya ce yayi, shi ya ce yayi ko? Annabi Adamu shi ya ci itaciya, Annabi Nuhu shi yayi addu'a, Annabi Musa shi ya kashe mutunta, amma shi ba shi yayi ba ai. Shi an kai mai kun ga wannan bai zai zama a'ik ba. Ɗayyib. Sai a je inda Annabi sallallahu alaihi wa sallam, an je ya zai yi wajen ceton, sai ya yi me? Ya yi sujuda, ya yi ta wa Allah yabo abubuwan da bai sani ba, sai wannan lokacin Allah zai koya mai su. Sai ya ce Allah ba ni ceto, sai a ce mai a'a, sai a ce ba haka zai cewa ba, sai a ce mai irfa'a ra'saka wasal tu'ta washfa tushaffa, ɗaukaka kanka, roƙa mu baka, nemi ceto mu baka ceto. Kun ga shi ma sai an ce nemi ceto mu baka ceto, ba shi ɗaya zata inda Allah bai ce Allah ina neman ceton su. Shine Allah ce man zallazi yashfa'u indahu, wa zai iya tafiya ya nemi ceton Allah illa bi iznihi, sai wanda Allah ya wa izini. Allah zai yi izini ya ce wani ya ceto. Sannan su wanda za a ceto ba a ceton kowa sai wanda shi Allah ya yadda a ceta. Wala yashfa'una illa liman irtada. Kuma ko wannan aya tana nuna cewa mutane ba annabi ɗaya zai ceto ba. Wala yashfa'una, ba su yin ceto. Kun ga da yawa ko? Allah ce wala tanfa'uhum shafa'atu shafi'ina, masu ceto suna da yawa, aqida Ahlus Sunnati wal Jama'a ce. Sai Allah tabaraka ta'ala ce wala yashfa'una, ba su iya yin ceto illa liman irtada, sai wanda shi Allah ya yadda a ceton. Don haka Allah zai cewa wane na baka ceto, ka ceci wane da wane da wane da wane. Ba shi zai ce Allah wane ga makwabcin mu ne ko abokina ne, a'a. Na farko sai Allah ya ce kai ka yi ceto, ba kai za ka cewa ni babba nake zan ceto ba. Na biyu kuma sai in shi ya ce ga wanda za ka ceto da wannan da wannan da wannan. Don haka Allah zai ba annabawa ceto, zai ba mutanen kirki ceto, amma wanda an ka sani shi cikin su tabbas zai ceto shine Annabi sallallahu alaihi wasallam, shi tunna an bashi, amma an faɗi cewa wasu za su yi ceto waɗanda ba shi ba. Ina fatan mun fahimta ko? Don haka wala yashfa'una illa liman irtada, sai wanda wannan ceto kenan. Ceto ya kasu kashi kashi. Akwai ceto wanda yake ya keɓanta ga annabi ɗaya zai yi ne, ba wanda ya isa ya yi shi, kamar wannan na cewa yawa duk al'umma ceto a neman musu yin hisabi, wannan annabi ɗaya zai yi shi. Na biyu, ceton da zai yi ma mutane su shiga aljanna. In an zo bayan kowa ya isa shiga aljanna, to babu, sai annabi ya ce ceto a buɗe. In ya zo aljanna sai mala'iku aljanna ya ce bika umirtu Allah aftaha li ahadin qablaka, kai an ka umarce kada in buɗe ko ma kowa sai kai, kai za ka fara shiga. Wannan ma ceto ne wanda babu wanda zai yi shi. Ko zo ba a buɗewa sai annabi ya zo sannan a buɗe mai, saboda shi sai kowa ya shiga bayan shi ya shiga sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Allah ya sa muna cikin waɗanda za su shiga tare da shi. Masha Allah. Ɗayyib. Sannan akwai ceto Wanda ba wannan ba. Shi wannan ceto Annabi sallallahu alaihi wasallam zai ceci wasu mutane da suke zunubin su yayi daidai da ladar su, sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ceto sai a sa su aljanna, zunubin su yayi daidai da ladar su. Sannan Annabi sallallahu alaihi wasallam zai yi ceto ga waɗanda yake suna cikin aljanna, yana aljanna manzila ta ɗaya, sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce a ƙara mai, a kashi manzila ta bakwai ko a kashi manzila ta tara ko a kawo min shi nan. Wannan wani nau'in ceto ne. Aljanna da ka cincinta karama ce, sai Annabi ya sa a kai ka babba. Wannan wani nau'in ceto ne da Annabi sallallahu alaihi wasallam zai yi. Amma wannan wasu ma suna yi wanda ba shi ba, waɗancan su ne kawai Annabi sallallahu alaihi wasallam shi zai yi. Sannan akwai ceton da zai yi, wani yana cikin wuta, sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce a mai rangwame da azabar da yawa, sai Annabi ya sa a mai rangwame, kamar yadda yawa wa Abu Talib ko yana sai ya sa aka mai ta takalmin wuta kawai. Sannan akwai ceton da zai yi ma wasu waɗanda sun riga sun shiga wuta, sai ya ce a cire su a mai da su aljanna. Amma wanda ya mutu bai shirka da Allah shi ɗaya zai samu cikin waɗannan. Wanda ya mutu ya shirka da Allah, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ba zai samu ba. Ya ce hiya na'ilatun insha Allahu liman la yushriku billahi shay'a. Don haka aqida Ahlus sunnati wal jama'a ce duk wanda ya mutu baya shirka yana tauhidi sai ya shiga aljanna, wa in asabahu qabla dhalika ma asabahu. Ko da wani abu ya same zai yi a kai shi wuta, Allah saka da kai wuta tun daga farko. Amma dai ko da an kai wanda ke tauhidi wuta, daga baya za a kai shi aljanna, kamar yadda Annabi ya faɗi wancan hadisin, kamar yadda kuma Annabi ya faɗi nan cewa zai yi mai ceto. Wa qala lahu rajulun, Allah ya sa mutum cikin ceton farko na Annabi sallallahu alaihi wasallam.
Amin.
Fa qala lahu rajulun, wani mutum ya ce ma Annabi sallallahu alaihi wasallam, ya Rasulullahi, ya manzon Allah. Kun ga wannan hadisin da ya wuce ya nuna mana cewa Annabi ya yi sallah ma da aya ɗaya. Don haka babu matsala in aya ɗaya ɗaya ka har da ce, in sura ɗaya ɗaya ka har da ce, kai ta karanta ta ciki, ba dole ba ne sai ka har da ce Bakara da Ali Imran da Nisa. In ka har da ce su kan yafi, amma in baka har da ce su ba, ko aya guda ka har da ce kana iya maimaita ta. Wani mutum ya ce mai inna li jaran yaqumul laila, ya ce ya Rasulullah, ina da wani makwabci da ke qiyamul laili, wala yaqra'u illa qul huwallahu ahad, shi bai karanta komai sai qul huwallahu ahad, yuraddiduha wala yazidu alaiha, yana ta maimaita ta baya ƙara komai akan ta, ka annahu yuqalliluha, kamar shi mai ba labarin ya karanta ta ce qul huwallahu ɗaya ka karantawa kullum, ya ta qul huwallahu ɗaya ka karanta, yana ta maimaita ta bai ƙara komai, shine ka annahu yuqalliluha, kamar yana karanta ta shi mai ba da labarin. Faƙalar Nabi sallallahu alaihi wa sallam, sai Annabi sallallahu alaihi wa sallam ya ce mai wallazi nafsi biyadihi, na rance da wanda rayuwata take ga hannu ne. Ashe Allah yana da hannu ko?
Ƙwarai.
Ya ce inna halata adilu thuluthal qur'an, ita qul huwallahu daidai take da 1/3 na Qur'ani. Kaga ashe kenan ba karamar sura ya karanta ba ko? Babbar sura ya karanta. Wannan shine dalilin cewa Qur'ani sashen shi yana fin sashi. Qul huwallahu ahad, misali wanda karanta qul huwallahu ahad ba kanta jiran karanta tabbat yada abi lahabin wa tabba, dukkanin su lada da ba su kowane harafi ɗaya lada 10. Amma wannan ya karanta wata sura mai falala da girma sosai da yawa wanda yake tafi wacce ga Annabi sai ya faɗi cewa wannan sura tana 1/3 na Qur'ani. Malamai sun saɓani misa take 1/3 na Qur'ani. Wasu suka ce domin abin take karanta suwa gaba ɗaya tauhidi take karanta suwa, 1/3 na Qur'ani gaba ɗaya tauhidi ne, saboda haka tana karantar da abin da 1/3 na Qur'ani yake karanta suwa. Wasu suka ce a'a, falala dai gare ta da girma gare ta wanda ya sa Annabi sallallahu alaihi wasallam ce mata 1/3 na Qur'ani, komi gare ta dai lalle tana matsayin 1/3 na Qur'ani. Sannan wannan hadisin ya nuna mana cewa ana karanta sura ɗaiɗai cikin sallar dare, ya kasance sura ɗaiɗai ka har da ce, kakka ce ai saboda ni ba har da ce da yawa ba na karanta duk wa'annan har da ce, to sai kai ta maimaitawa, kai ta maimaitawa har zuwa lokacin da ka yi ruku'i, in ka taso ka koma karantawa, in ka taso ka koma karantawa. Ne kamata mu tsaya ko za mu iya shigewa da wuturi? Lokaci yayi ko? To sai mu tsaya nan. Abinda mun ka faɗi daidai Allah ya ba mu lada, a kuskure kuma Allah ya shafe cikin zukatan mu, ya shafe cikin littafan mu.